Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasi namu na gaba, wanda yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi a gurguje, za mu tattauna akan HTML form. Wato HTML form yana nufin shi ma tag ne wanda ake amfani da shi a HTML. Ana amfani da shi gurin samun bayanai daga wanda ya shiga site ɗin, ko kuma in ce ana so a bincika idan shi wanda ya shiga website ɗin shi yana ɗaya daga cikin mutanen da aka yadda su yi amfani da site ɗin. Misali, kamar yanzu idan mutum ya je wani website, za ka ga akwai wuraren da ake ce mashi ya sa username da password sannan ya yi login. To irin wannan suna amfani da shi ne domin mutum ya sa sunan shi, su tabbatar da cewa shi wannan mutumin ɗaya daga cikinsu ne, shi ma nasu ne, yana amfani da su, suna amfana da shi su ma. To idan ya cika form ɗin nashi ya yi login, in dai har suna da bayanan shi, ya taɓa yin rijista da su, zai samu dama amfani da wasu abubuwa na daga cikin website ɗin. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, za mu tattauna akan kaɗan daga cikin attribute na shi form. Yana da attribute da dama, su button, su radio, menene, suna da yawa sosai. So yau za mu tattauna akan ƙwara biyu wayanda insha Allahu za mu tattauna akan input. Input type shi tag ne da ake amfani da shi a cikin form, ko ma ba a cikin form ba, amma an fi amfani da shi a cikin form. Yana ba wa wanda ya shiga website dama ya yi rubutu. Amfanin shi kenan, zai ɗan yi ɗan gida haka wanda mutum zai shiga ya rubutu a ciki. Shi kuma button, kamar yadda kuka sani, malatsi ne, ko in ce madanni, wanda bayan ka gama cike-cikenka in ka danna zai yi wani wurin da kai. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu yi amfani da su gaba ɗaya mu gani. Kamar yadda na gaya muku ko da yaushe, idan za ka fara, ka fara buɗe HTML ɗinka. Yau za mu tattauna akan HTML form, shine title ɗinmu wanda muke so ya fito a matsayin sunan site ɗinmu. Sannan sai mu zo a cikin body, a nan ciki ne za mu buɗe tag ɗinmu na form. Kun gan shi, gashi ya fito, da ka sa enter ya buɗe. To duk wani abu da za ka yi a cikin wannan form ɗin yana matsayin form ne kawai. To yanzu za mu ɗauko shi wannan attribute na input, za mu yi aiki da shi mu ga amfanin shi. Idan muka dawo muka kira shi mu gani, input, gashi ya fito, input tag. Idan kuka lura, ya ba mu input type da kuma name. To amfanin shi wannan name ɗin yana nufin sunan da za ka ba wa shi wannan gidan da zai baka ka yi rubutu. Shi kuma type ɗin yana nufin ka gaya mashi a cikin wane fanni shi wannan sunan yake. Misali, idan yanzu ka ce name ɗin shi apple, to type ɗin shi menene? Nan sai ka ce fruit. Misali, nan ka ce sunan abun apple, apple, misali apple. Sunan wannan type ɗin yana nufin ka faɗi shi apple ɗin a cikin wane fanni yake, shine za mu ce mashi fruit. To yadda ake amfani da shi kenan. To amma ba dole ba ne sai ka yi amfani da su, in dai kawai kana buƙatar irin wannan is okay, wanda kawai za ka sa type ɗin shi, ko kuma shi ɗin ma type ɗin za ka iya ka cire. Yanzu idan ka yi saving ɗin wannan, ka je ka nemo shi, ka buɗe shi da browser, abin da zai baka, kun ga abin da zai baka, zai baka box wanda a cikin box ɗin za ka yi rubutu. To wannan shine input type. Input zai ba mutum dama ya yi rubutu a website. To yanzu muna so mu sa username nan kafin wannan box ɗin. To abin da za ka yi, za ka iya ka zo kafin input ɗin, za ka iya ka rubuta shi either ko ka buɗe mashi paragraph, Ko h1 ko duk wani tag wanda ka san ana rubutu da shi, za ka iya buɗe mashi, ko kuma ka rubuta shi direct, ka sa username haka misali, sai ka yi wannan abun idan ka ga dama. Yanzu idan ka yi wannan, ka yi saving, ka je ka yi refreshing, zai baka username, ga wurin rubutu. Amfanin shi wannan input ɗin kenan. So yanzu idan muka dawo, muna so za mu ƙara yin wani na password, za mu yi amfani da shi shaf shaf, shi yasa na yi copying. Idan na zo nan, abin da zan yi, zan canja wannan kawai zuwa password. Password. To kamar yadda kuke gani yanzu, idan kai saving ɗin shi, ka dawo browser ka, ka yi refreshing, za ku ga ya fito a gaba. To me yasa ya fito a gaba? Duk cikin form suke, sannan kuma paragraph na buɗe. To idan kana son raba su ko kina son raba su, abin da za a yi, za a iya zuwa nan gaban wannan, ka yi amfani da shi wannan breaking tag ɗin da muka taɓa amfani da shi can baya, sai ya karya su, ya sauko da ɗaya ƙasa. Misali ga shi. To yadda za a yi amfani da shi kenan, duk zai ba mutum dama ya yi rubutu a ciki. Yanzu lastly, abinda za mu yi bayani a kan shi wannan ne button ɗin nan, madanni, shi za mu yi aiki da shi nan gurin. Yanzu misali idan muka kira shi button, gashi ya fito. Me za mu ce bayan an tambayi suna, an tambayi password? Wasu suna sa submit, wasu login, wasu kuma enter, wasu da yawa, kowa da kalar abun da ya danganta da kalar form ɗin, bayanan me yake buƙata. Shine za ka yi deciding wani suna za ka saka a button ɗinka wanda zai kai ka wani guri. Shine yanzu bari mu yi amfani da shi login ɗin. To za ka zo, idan kai saving ɗin shi, ka dawo browser ka, ka yi refreshing, login ɗinka zai fito. Shi ma sai ka je ka karya shi amfani da wannan break tag ɗin, shi ma zai karya shi idan ka yi saving. So idan ka dawo ka yi refreshing yanzu, gashi login ya fito, ya zama button, amma baya zuwa ko ina saboda ba mu yi mashi linking zuwa wani page ba. To idan kamar yadda na muku bayani yadda ake linking, idan user ya sa password ɗin shi da username ɗin shi, idan ka zo kai login, za ka iya sa mashi link wanda zai kai ka wani page, ko kuma a cikin page ɗinka maybe can ƙasa kana da wani abu da kake so idan mutum ya cika zai je ya gani. Idan ka ya danna wannan abun, to za ka yi amfani kamar yadda muka yi wancan second page ɗin, da first page da second page muka yi linking, haka ake yi a yi form. So kamar yadda kuke gani, shi wannan form ɗin bai yi kyau ba, ba komai ba ne, rashin CSS ne. Idan muka zo kan CSS, za mu mashi kala, za mu matso da shi tsakiya, za mu mashi duk abin da ya kamata a matsayin shi na form ya yi kyau. Kafin nan ma, yanzu shi ma form ɗin ana iya mashi amfani da wani tag wanda ake cewa center. Center tag ba komai yake yi ba, abin da yake yi kawai zai ɗauki abinka ya kai maka shi tsakiyar feji ba tare da wani matsala ba gaba ɗaya. So idan ka sa wannan center ɗin a kafin form ɗin, to zai ɗauki form ɗin gaba ɗaya, zai ɗauki form ɗin gaba ɗayan shi da abin da ke cikin shi ya kai shi tsakiya. Sannan ku sani wannan center tag ɗin babu wani tag ko kuma wanda ake kira left ko right, shi kaɗai ne tag wanda ake amfani da shi ya kai wa mutum rubutun shi ko kuma wani abu nashi tsakiya. Wannan tag ne kawai, ba CSS ba ne wannan. Idan yanzu muka yi saving ɗin wannan, muka zo muka yi running, Refreshing, za ku ga form ɗinmu ya dawo tsakiya. To, akwai yadda za a iya baro daga nan sama ya dawo irin nan tsakiya tsakiyar nan, amma shi wannan sai da CSS, wato wuraren amfani da su margin margin. To, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, iya abin da za mu tattauna yau kenan, sai kuma mun haɗu zuwa wani darasi na gaba. Na gode. Kada ku manta ku yi subscribing. Ga hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu domin gyara ko shawara.